Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a cikin sabo kuma ƙayataccen labarinmu mai suna Zuciyar Rima. Wallafar Safiya Haruna, wacce aka fi sani da Mrs. Dumont. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin wannan labari domin jin da wani salo ya zo, wani saƙo yake son isarwa. Ku dai kawai ku kasance da Fatima Umar Kas, wacce kuka fi sani da Momi Mihal, domin na karanta muku wannan ƙayataccen labari namu. Ku biyo ni. Zuciyar Rima kashi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kanta sunkuye tana wasa da zoben da ke sanye a yatsanta na kusa da ƙaramin da ke hannun hagu. Hawaye ne ke zubowa daga cikin idanuwanta tamkar an buɗe bakin famfo, domin ya jiƙa yatsan zuwa ƙasan ciyawar da take zaune. Abin mamaki, kuka ne take mara fitar sauti, balle shashsheƙa, domin ko wanda ke gefenta ba lallai ne fahimci kuka take yi ba, har sai ya sunkuya ya leƙa fuskanta ko ya lura da inda ruwan hawayen ke jiƙawa. Ta ɓata lokaci mai tsayi tana a wannan hali kafin daga bisani ta ɗaga kanta sama ta tsara wa sararin samaniya ido. Hawayen na ci gaba da gangarawa ba tsagaitawa. Bata damu da ta share ba, nan ma ta jima tana kallon giragizai wanda ke nuni da a kowane lokaci ruwan sama na iya sauka, dubi da yadda suka yi duhu. Numfashi ta sauke, kan ta kai tafin hannunta na dama ta shafi gefen wuyarta inda ta tabbatar da zazzaɓi ne ke shirin kama ta. Sai ta miƙe tsaye tallafe da gefen kanta da ke barazanar rufewa gida biyu sakamakon ciwon da ke yi mata, wanda a bayyane tsaban damuwa da take ciki ne ya haifar da haka. Wallahi ba na son auren na har cikin zuciyata, amma ba yadda na iya, saboda farin cikin Ummi shine yin auren nan, hakan farin ciki na ne. Ganin murmushi akan fuskanta domin ta ɗauke min dukkan damuwa, musamman maraicin rashin uwa, maraicin rashin uba. Haƙiƙa ina son ummina matuƙar so, amma duk da haka wata rana za ta zubar da hawaye a bisa ƙudurina. Wayo ni Karimatu, na ga ta kaina. Shin menene mafita? Ta furta cikin buɗewar murya tare da fashewa da kuka mai sauti, wanda ya sanya ta koma durƙushewa a wurin gami da kife fuskanta a tafukan hannayenta. Tana fitar da kuka wanda ke fita daga tsokar naman zuciyarta. Take kuwa jikinta ya ɗauki rawa. Zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, sai ta kwanta akan ciyawar. Ta dunƙule wuri ɗaya. Jikinta na ci gaba da mazarin sanyi. Taso tana ji amma ta kasa motsin kirki. Don gujewa dukan ruwa, illa sake cire jikinta da ta tana ambaton sunayen Allah kamar haka: Ya Jawadu, Ya Laɗifu, Ya Basiɗu, Ya Muguni, La ilaha illa huwa, domin samun ɗauki daga mai amsawa dukkan bayi kokensu. Ruwan ya soma sauka da manyan yayyafi, sai ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi tare da ware hannayenta gami da lumshe idanuwa saboda ƙaunarta ga ruwa, dama duk abin da ya danganci sanyi. Ba zato ta jiyo saukan hannu ya ɗaga ta sama. Ta buɗe idanu a wahalce, ta sauke akan fuskar babban yayansu, Yaya Abdulbasit. Sai ta limshe su tare da buɗe lips a hankali. Kalmar godiya ya fito daga bakinta, wanda ya tsaya iyakar saman lips ɗinta, wanda ba lallai ya jiyo ta ba. Falon sai hayaniya ke tashi sakamakon gabatowar bikin 'yan uwansu, inda kowa ke faɗar albarkacin bakinsa. Suna tsara yadda bikin zai gudana, yayin da ango Sagir ke ta doka murmushi yana jin nutsuwa na sake nashi ruhinsa sakamakon ya kusa mallakar abar ƙaunarsa. Abdulbasit ya yi sallama, ba wanda ya samu amsawa saboda hankalinsu duka ya dawo kan Rima da ke riƙe a hannunsa tamkar jaririya. Sagir ne ya soma isowa a rikice yana ƙoƙarin amsarta, amma sai Abdulbasit ya kauce ya wuce shi. Ya nufi sama cikin sassarfa. Baki buɗe ya raka bayansa da kallo, yayin da sauran suka rufa masa baya suna rabka salati. Shi ma baya da zaɓi sai bin bayansu a mugun fusace. Abdulbasit na shiga ɗaki. Ya sauke ta saman gado, kana ya juyo fuskan nan a haɗe ce, "Ina Sista Sanaya? Gani brother, help her with hot water. Ta yi wanka inda hali, ki tsaya ta gasa jikinta sosai, saboda kin tsatsanata da ruwan zafi, gashi ta ɗauko sanyi. Yanzu zan tafi clinic, na zo mata da magani.
Amma kafin in dawo, ki tabbatar ta saka wani abu a cikinta, don ban jin tun da gari ya waye ta saka hatsi a cikinta. Dubi yadda jikinta ya laushi, ya koma kamar ba lakka. I will do it, brother. Alright, sai na dawo. Daga haka ya nufi bakin ƙofar, duk suka bi shi. Hanya ya fice cikin sassarfa. A bakin sauka benen suka haɗu da Sagir. Ya kama kafaɗarsa tare da cewa, "Kana da sakaci wurin kula da iyalinka, ƙanina. Please, ka gyara, domin an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Da haka ka gyara tsarin da ka ɗauko, wanda a bayyane gidadanci ne zalla. For my advice, please, ka tsare ta domin jin damuwarta, sai ka magance mata. Ciki kuwa har da lamarin auren ku. Da fatan ka fahimci me nake magana a kai." Daga haka bai jira amsar bakin Sagir ba, ya saki kafaɗinsa ya sauka ƙasa cikin haɗa matattakalar bene bibbiyu. Wannan ƙaramin baki buɗe Sagir ya raka bayansa da kallo har ya fice daga makeken falon. Tsaki ya ja mai sauti tare da juyawa ya sauko ba tare da ya shiga ɗakin ba. Yana mai jin haushin Rima, tamkar ita ce Abdulbasit. "Oya, kowa ya kama harkar gabansa. Our sister za ta samu sauƙi ba da jimawa ba. Har an jima ta fito a yi hira ta dare da ita." Sanaya ta ambata cikin nuna musu hanyar fita. "Ok, Allah ya bata lafiya." Suka ambata a tare. "Amin ya rabbi." Daga nan suka juya suka fice cike da jimamin halin da Rima ke ciki. Wani jin gabatarwar bikinta take fuskantar rashin lafiya. Amma na yau ya fi tsanani. Tunda har Abdulbasit da kowa ya san baya sake musu fuska. Musamman Rima da kowa ya san bai shiga sabgarta tun da jimawa. Amma yau shine ɗauke da ita cikin tausayawa. "Sako ki wanka kafin ya dawo ya ga laifina. Bacci nake ji." "Ki sako na ce, saboda ba zan iya ɗaukan ki ba, balle ki langaɓe min kamar yadda kika yi wa brother AB." Tashi ta yi ta zubo kafarta ƙasa, ta miƙe, jiri na ɗibar ta. Sanaya ta yi saurin kama ta suka shiga bayi, ta taimaka mata cire kayan. Ganin ta soma naƙewa tana kare ƙirjinta, ta ja siririn tsaki tana cewa, "Menene naki da ban sani ba da har zaki ɓoye min?" Tura baki ta tana buga kafa. "Ni dai ki fita, zan iya da kaina, don yanzu ba da bane." Bata kula ta ba, ta ɗaga ta cak ta saka cikin kwarin wankan. Ta fasa ihu za ta fito saboda zafin ruwan. Ta maida ta gami da zare mata ido. Dole ta kulle baki ta rintse ido tare da yin lum. Zafin na shiga fatarta. A zahiri tana jin daɗin yadda zafin ke ratsa jikinta, duk da ba ta son ruwan zafi. Ruwan Sanaya ta ci gaba da ɗiba da kwaf tana zuba mata a fata. Sarai ta gano neman magana take yi da ita, sai ta yi gum. Har sai da ta gaji don kanta sannan ta ajiye kwaf ɗin ta fice. Bayan ta fito ta samu tea sai tururi ke yi ta yamutsa fuska. Nan ma Sanaya ta tsare gira. Sai ta zauna ɗaure da tawul ta soma kurɓa. A hankali tana tura, tana mutsutsuka bakinta. "Ko me zaki sai kin shanye, tunda ba masu mara miki baya kina rayuwa cikin yunwa." "Wallahi na yi kewar su Ummi, anti." "Kowa ma ya yi kewar su, ba ke kaɗai ba." Na dai fi ku tun da gashi nan har ciwo nake yi. Za ki yi bayanin abin da kike ɓoyewa ne, don ba wani kewar su Ummi da zai saka ki ciwo. Duk da ba yau suka saba yin tafiyar ba. "Anti, kai na ciwo, ki tafi, kwanciya zan yi." Ban fita, ban fita ko ina sai brother ya dawo. Kin sha magani akan idona." Kau da kai gefe ta yi tare da ci gaba da kurɓar tea ɗin. Tana gamawa zufa ya soma keto mata. Sai ta lumshe idanu cike da jin ciwon kanta da ke damun tana raguwa. Haka rashin ƙwari da jikinta ke yi mata ya sauya. Kuzari na shigarta wadda ba tantama har da yunwa ya haifar mata da ciwon. Horon yunwa ba shi ne mafita gare ni ba. Dole na gyara takuna tunda komai zan yi ba mai fahimta na. Saboda matsalar na bawa ruhina ni kaɗai, kuma ni kaɗai ɗin zan samu a kaina mafita da yardar Allah. Ban da yawan tunani ƙanwata, komai ke damunki ki sanar min, domin baki da wacce tafi ni kusanci da ke in aka cire Ummi. "Babu komai, anti Sana, in ma da shi ki san zan sanar miki ko Ummi?" Zurfin cikinki ba zai bar ki sanarwa kowa cikin mu ba. Da haka sai ki koyi yadda za ki riƙe abin da ke damunki ya daina taɓa lafiyarki. Kada Abi ya gane ya tashi hankalin Ummi a banza da wofi. Motsa kai te tana shafo karin hancinta, zuwa can ta miƙe. Ta yi saurin dafa bango. Sanaya ta rungumo ta zuwa bakin gado. Ta zauna tana mai tsare ta da idanu alamun son jin gaskiyar abin da take ɓoyewa.
It is nothing, aunty. In ma da shi bai wuce zazzaɓi ne ke sanya min jinjiri ba. Karimatu kenan. Ba za ki taɓa canzawa daga yadda kike ba. Tun yarinta har zuwa girma, wanda inda a wani wurin kike, da tuni kin tara 'ya'yan kanki kin zama shugaba. Kai anti, wani irin 'ya'ya kuma kamar wata uwar mata. Duka duka fa watanni 2 da ya wuce na kammala bautar ƙasa. Ni kam ki daina min wannan zancen, kada wani ya je zata na haura shekarun da nake da shi ne. To shikenan, na bar ki ki ta zama a ƙarama. Amma duk ran da aka ɗaura miki aure, kya girma, kya gane kin girma. Kawai da kai tana murmushi, wanda a baɗin ji ta yi tamkar ta fasa ihu. Sakamakon jin kalmar aure wanda tunaninsa ya hana mata kwanciyar hankali har cuta ke son yi mata illa. Turo ƙofar da aka yi ne ya sanya suka kalli wurin. Abdulbasit ne ya shigo ɗauke da sallama. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Suna haɗa idanu da Rima ya kau da kai tare da cewa, menene na zama a haka? Sai zazzaɓin ya sake kama ki? Sana'a ta yi saurin jefa mata hijabi ta zira tare da tamke fuska. Murmushi ya sauke mai sauƙi. Ta kalle sa da sauri ya mai da hankali kan Sanaya inda ke mata bayani yadda za ta sha maganin. Yana gamawa ya saka kai ya fice ba tare da ya sake kallon inda Rima take ba. Taɓe baki ta yi game da jan siririn tsaki. Ta gwaji saukan duka a bazu ta saman bakinta. Ta kwaɓe fuska, Sanaya ta nuna ta da yatsa cikin ɓacin rai take cewa, Abdulbasit uba ne ga kowa na gidan nan, don haka kada na sake jin kin yi masa tsaki, don ba tarbiyyar da su Ummi suka baki ba ne, suka ba mu ba kenan. Ni ba da shi nake yi ba, damuwa ta wannan maganin da zaki matsa min sai na sha alhalin na warke. Ai kam ko me zaki yi, shan su wajibi ne, sannan ki yi haƙuri, tunanina da shi kike yi. Dubi da yadda aka waye gari kun daina zama inuwa ɗaya kuma an rasa gano dalili. Babu komai, lokacin daina shirin namu ne ya zo, amma har kwanan gobe ina ganin girman sa, shi ma yana ganin nawa. Kowa ya san da hakan, amma na tabbatar ruwa baya tsami banza. Da akwai abin da ya haɗa ku kuke ɓoyewa. Anti, ko da zaki tafi ki tsare shi ne ya sanar da ke dalilin, domin ni dai ban san komai ba. Lokaci na zuwa da son kai ƙarar ku gaban Abbi. Momi ta riga ki kaiwa, amma amsa ɗaya ce aka samu daga gare mu shine babu komai. Sai dai idan zaki turke ƙanin ki Sagir, wataƙila ya san dalili tunda na ji yana ikirarin ya sani. Rima, me yake ɓoye mana? Na me fa? Shin wa yake so tsakanin Buroda Abdulbasit da ɗan uwansa na jini Sagir? Ware idanu Rima ta yi, sai kuma ta miƙe ta soma doka kafa a ƙasa tana cewa, Ummi, ki dawo ki raba ni da yarki, wallahi za ta jefa ni cikin bakin mutane. Shiru Sanaya ta yi domin tantance halin da ƙanwar nata ke ciki. Ganin haka sai Rima ta fashe da kuka ta kife ruf a cikin saman gadon tana fitar da sautin kukan a fili, wanda ga mai jinsa zai gano daga lamarin ya ɓata mata rai. Idan kin gama kukan ki tashi ki amsa maganin nan ki sha, kuma insha Allah ba zan sake miki tambaya makamanciyar wannan ba, tunda na saka ki cikin damuwa. Banza ta yi da ita har sai da ta haɗa da rarrashi sannan ta tashi ta sha maganin ta koma ta kwanta. Duk da ba haka Sanaya ta so ba, duba da yadda magariba ya gabato, amma gudun kada ta ci gaba da yi mata kuka sai ta fice tana yi mata fatan samun lafiya. Tana fita Rima ta tashi ta tsara ƙofar ido, wasu hawaye na yi mata zarya. Anti Sana, kin yi min tambayar da ni kaina shi ɗin nake yi wa kaina, amma ban samu amsar ba har yau. Ta share sabbin hawayen da suka sake zubo mata, tana mai kau da kai gefe cike da jin rauni na daban na sake ruhinta. A take kuwa kuka ya ƙwace mata, ta soma yarawa wanda dama shi take muradin yi ko abin da ke zuciyar zai baje. Sai da ta ji yawun bakinta ya soma fitar da ɗaci. Sannan ta rarrashi kanta ta yi shiru. Zuwa can ta soma magana cikin sarƙewar murya. Dole na yi aiki da karatun da ruhi na ke tisa min, ko da ku hakan zai zama Ummi ta fidda ni daga tsatsanta ne. Wallahi na amince hakan ya faru, amma yanzu zan jure komai. A yi auren domin gujewa Ummi yin kafara. Tunda ta yi rantsuwa, haka zan gama da ita lafiya a matakin farko. Ina fatan a nan gaba ma na gama da ita cikin salama. Ya Rabbul Alamin, ka ɗora ni akan mahaifina da ‘yan uwana su fahimce ni. Ta kai ƙarshen maganar cike da tarin damuwa.
Turo ƙofar da aka yi da ƙarfi ya sa ta zabura ta miƙe tsaye, amma suna haɗa idanu sai ta tsare giran sama da ƙasa, ta koma inda take. Shi ma ya murtuke, don haka bai jira komai bai zauna gefen gadon. Aikam ta sako da sauri za ta faɗa toilet. Ya miƙe ya ɗauki kafaɗinta ya juyo da ita da ƙarfi. Har sai da ta rintse ido ya kalli cikin idanuwan ta ce, "Kin yi kaɗan ki wulaƙanta ni akan zan rufa miki asiri. Wallahi ba dan na yi wannan alƙawarin tun a baya ba, da ban ga mai liƙa min ke ba. Da haka ki kama kanki tun kafin na koya miki hankali. Kin san dai waye ne? Ni kuwa na san ka ciki da bai, domin duk wanda yake da abin cewa a kanka to baya na yake. Kuma batun taimako na da kake ambatar kayi min. Ya zama wannan shine rana ta ƙarshe da zaka sake furtawa, domin ka fi kowa sanin kai azzalumi ne wanda ya fike da mugun abin da ya aikata na ambatarsa da taimako." Mari mai kyau ya sauke mata. Ta kulle baki domin ba ta son ta yi ihu har wani ya gane halin da suke ciki. Munafukan banza da wofi. Ki ihu mana a gano sai menene? Ni Sagir na ci dubu sai ceto. Kai ne malami na a komai kuma sai na nuna maka ƙarshen munafurci. Ba dai ka dage sai ka aure ni ba? To mu zuba mu gani shege ka fasa. Sanan dubin da ka ci gaibi ce a kaina. Ka ajiye wannan a ranka sai ka tozarta kanka da kanka in dai na haifi da jini. Mari ya sake sauke mata wanda ya sanya bakinta fashewa, amma duk da haka bakinta bai mutu ba ta ce, "Na barka da sarkin da baya bacci bare gyangyaɗi, domin shi ne masanin zaluncinka da munafuncinka. Allah ya watsa aniyarka ya hana maka farin cikin rayuwa." A mugun fusace ya fusgo ta daidai lokacin Abdulbasit ya turo ƙofar ɗauke da sallama. Aikam ya sake ta da sauri. Ita ma ta koma mazauninta. Sai suka yi cirko-cirko kamar zakarun da suke tsakiyar faɗa. Kallon tuhuma Abdulbasit ke bin su da shi. Rima ta wadata fuskanta da murmushi ta kalli Sadiq tana cewa, "Ka bar son jin damuwa ta masoyi, saboda na sanar maka cewa larura ce daga Allah wanda ke rabawa bayi don gwada imaninsu, kuma na tabbatar maka da na warke har tsere zan iya yi da kai." Kiɗa kai ya shi ma fuska cike da walwala ya amsa. "To shikenan, tunda kin isa nan mun, ai ga babban yayan nan, na san ba za ki ɓoye masa ba. Batun tsere wannan a shirye nake, domin na san ni ke yake da nasara." Yana ambatar haka ya sa kai ya fice. Rima ta raka bayansa da kallon ƙauna, amma a baɗini mugun kallo ne. Abdulbasit kuwa kallo ya bi gefen bakinta da shi. Zuwa can ya tako ya iso gabanta. Ya shafi jinin ya murza a yatsunsa. Gami da nuna mata na tsare ta da ido domin jin dalilin samuwarsa. Bigewa na yi. "Malama, kalli naki sanar min da shatin yatsun waye a fuskarki, tare da dalilin fashewar bakinki." Shafa fuskanta ta yi tare da kallonsa. Ya gyaɗa mata kai ta kawo da nata gefe. Tana mai cewa, "Allah ya hana tsananta bincike yayana. Haka ne, kuma daga yau na daina son jin abin da ke tsakaninki da masoyinki." Da sauri ta kalle shi ya jinjina mata kai tare da zama saman stool. Yana fuskantar ta yana mai cewa, "Na zo sanar da ke gaskiyar inda zan tafi ne kafin zuwa kwanakin aurenku, wanda ba haka na so ba a matsayina na babban yaya. Ya kamata na ga auren ƙannena, sai dai hakan ba zai samu ba." Idanu ta zuba masa ya tsoke fuska. Ta kau da fuska gefe ya ja numfashi ya ci gaba da cewa, "Na sanar da Sa'abbi zan tafi jami'ar Madina ƙaro karatun addini, amma in zahiri Indiya zan tafi ƙaro ilimi akan cutar laka. Da haka ya zama sirri tsakaninmu. Inda hali ki kai shi inda kika ɓoye sirrin da ke tsakaninki da Sagir. Wato yadda kika ƙi sanar da kowa cutar da ke yi miki. Kika bawa kanki ke kaɗai." Sake tsoke fuska ta yi za ta yi magana ya saurin ɗaga mata hannu. Sai ta sunkuyar da kai ya ce, "Ba na saki sake ɗaukan wani zunubin akan wanda kika sama sanadin ƙaryar da kika girba min yanzu." Shiru wurin ya yi na wani lokaci sannan Rima ta ce, "Saboda menene ka ɓoye wasu Abba gaskiya inda za ka tafi, amma ni ka sanar min?" "Saboda koyi da halinki na munafunci." Idanu ta ware ya jinjina mata kai tare da miƙewa ya nufi ƙofa. A tunanin da zai fita ne sai ta ga ya cire wani abu misisi a cikin ƙofar. Ya dawo ya zauna yana murza shi a hannunsa zuwa can ya ce, "Ɗan uwana Sagir na zargin mu. Shi yasa da zai fita ya manna wannan rikoda ɗin don jin abin da muke magana a kai. Sai da ya makaro, da mu kafin ya sami digiri a kan kwamfuta na riga shi samu. Haka amaryan tasa ta fi sanin sirrin kwamfuta, sai dai Ba ta aiki da sanin nata saboda azabar shiryarta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayatacce labari namu. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.